You said?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, assalamu alaikum. Muna ƙara gode wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya ara mana rai, ya ba mu lafiya a wannan rana mai muhimmanci da ɗaukaka ga dukkan musulmin duniya baki ɗaya, wato ranar Arafat, jajiberin sallah babba. Muna taya dukkan musulmi murnar zagayowar wannan lokaci da fatan Allah ya maimaita mana. Yin layya sunna ce ta shugabanmu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga wanda Ubangiji ya horewa. Ga waɗanda Allah ya horewa, idan sun yi layya su ci, su bayar sadaka, su yi kyauta, amma banda sayarwa. Muna addu'ar Allah ya horewa jama'armu ikon yin layya. Waɗanda Ubangiji bai horewa ba, Allah ya ba su ikon yi a shekara mai zuwa. Za mu ɗau wannan dama mu yi fatan alhairi ga alhazanmu da Ubangiji ya ba su ikon zuwa ƙasa mai tsarki don gudanar da aikin hajji. Yau ita ce ranar Arfa. Muna fata Allah ya karɓi dukkan ayyukan ibada da suke gudanarwa, ya amsa dukkan addu'o'i. Muna fata za su dage wajen yi wa jiharmu ta Kano da ƙasa baki ɗaya addu'ar samun ingantaccen zaman lafiya, ƙaruwar tattalin arzikinmu da bunƙasar kasuwancin 'yan kasuwarmu. Za mu ɗau wannan dama mu yi wa mai girma gwamna da shugaban ƙasarmu murnar zagayowar wannan rana da addu'ar Allah ya ci gaba da yi musu jagora. Muna kira a gare su da su ci gaba da bujuro da ayyuka da za su amfana wa al'umma da ƙoƙarin jaddada tsaron rayuwarmu, kiyaye dukiyar al'umma da lafiyarsu. Allah ya ba su ikon taimakawa al'umma da suka zaɓe su. Su kuma al'umma, Allah ya ba su ikon yi wa shugabanni addu'a ta gari. Muna gode wa dukkan malumanmu da limamanmu da a kullum suke huɗuba da wa'azi domin Allah ya ci gaba da gyara zukatan al'umma, musamman matasa. Addu'o'i da suke yi ba dare ba rana, Allah ya amsa. Allah ya ci gaba da kiyaye imaninmu da mutuncinmu da lafiyarmu. Muna ƙara yi wa iyaye nasiha don jajircewa wajen kula da tarbiyyar 'ya'yanmu da ɗora su a kan turba ta gari, wato aiwatar da kyawawan halaye na gari da addininmu ya tanadar da barin abin da addininmu ya hane mu da yi. Muna gode wa dukkan jami'an tsaro bisa gudunmawar da suke bayarwa don tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha tamu mai albarka. Daga ƙarshe, muna gode wa dukkan jama'ar wannan jihar tamu da irin goyon baya da suke bamu da addu'a da suke yi mana ba tare da gajiyawa ba Tun lokacin da Ubangiji ya nufe mu da karɓar halifancin magabatanmu shekaru 4 da suka gabata. Za mu ɗau wannan dama don jajantawa al'umma bisa yanayi da muka samu kanmu na rashin gudanar da bikin hawan sallah kamar yadda al'ada ta gudana. Wannan ya biyo bayan uzuri da jami'an tsaro suka gabatar. Mu kuma masu bin doka da shari'a ne don tabbatar da zaman lafiyar jama'ar mu baki ɗaya. Dukan abin da zai shafi zaman lafiya na al'umma da muke shugabanci, wanda zai iya kawo fitina wacce ka iya kawo asarar rai, lafiya da dukiya, ya zama wajibi a gare mu mu guje shi. Mun janye shirin hawan sallah na al'ada da muka yi don tabbatar da zaman lafiyar al'ummarmu da jiharmu. Allah ya maimaita mana. Allah ya sa mu ga ta baɗi cikin rai da lafiya da zaman lafiya da wanzuwar arziki, ya kuma ba mu ikon hawan sallah a shekara mai zuwa. Allah ya ci gaba da kare mutuncinmu da addininmu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Malumanmu da shugabanninmu da iyayenmu da suka koma ga Ubangiji, Allah ya jaddada musu rahama. Allah ya ci gaba da ba mu albarkacinsu. Idan wa'adin mu yayi, Allah ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum.
Ran sarki ya daɗe.